نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. إخوة الإيمان والعقيدة، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da wanda ya aminta ya yarda mu sake haɗuwa a wannan waje mai albarka a cikin wannan wata mai alfarma, a wannan rana mai daraja. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake haɗa mu ba don komai ba sai don karanta littafin Allah Alƙur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin bayansa waɗanda rahmarsa za ta lulluɓe, waɗanda kuma mala'iku za su kewaye. Allah ya sanya mu cikin bayansa wanda zai ambato a wajensa. Kamar yadda aka sani, jiya mun kai ƙarshen suratul Hujurat, wanda shi zai ba mu damar ci gaba da surar da ke bi mata, ita ce suratul Qaf. Tafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم، فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج.
أحسنتم، بارك الله فيكم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan sura, Suratu Qaf, sura ce makiyya, ta sauka kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam hijira daga Makka zuwa Madina. Wannan sura ita ce sura ta 50 a jerin surorin Alƙur'ani daga Bakara zuwa nan. Wannan sura tana da ayoyi guda 45. Suratul Qaf ta sauka ne bayan Suratul Mursalat. Suratul Qaf a wani faɗi na malamai ita ce farkon suwarul al-mufassal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta wannan sura tun daga farkon ta har ƙarshe ga sallar asuba raka'a ta farko, yana yawan karanta ta, kamar da Imam Muslim da wani suka fitar da hadisi akan wannan. Haka ne Imam Ahmad da Imam Muslim da Ahlus Sunan duka sun rawaito hadisi daga Abu Waqid al-Laythi, wanda ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta suratul Qaf da sallar Idi a raka'a farko, raka'a ta biyu kuma ya karanta iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar. An karɓo wani hadisi kuma daga Ummu Hisham ya Haritha, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce suratul Qaf ita ta haddace ta ne daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yawan karanta ta da yake yi akan mimbari ranar huɗuba, ranar Juma'a. Ranar Juma'a yana huɗuba, Annabi na yin huɗuba da wannan sura baki ɗaya. Wani lokacin huɗuba Annabi suratul Qaf yake karanta har ƙarshen da shi ita ce huɗuba ne. Abu Dawud da Ibn Majah da Baihaqi da Ibn Abi Shayba suka fitar da wannan hadisi na Ummu Hisham. Suratul Qaf ta tattauna ababe da dama, amma abin da ta fi kunsa tana magana ne akan asalin aƙida ta musulunci, shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala.
Tana magana akan manzanci na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ta ba abin da ya shafi tayar da mutane za a yi gobe kiyama da watsuwar da mutane za su yi su bazu, kowa ya ce zuwa inda Allah ya so, wanda shi ne kafirai suke musu a wannan lokaci ne. A yanzu wannan sura, wannan abu kamar ya zama shi ne wato stamp nata, stamping ɗin da aka yi mata tana magana ne akan wato alba'ath wal nushur. Ta yi maganganu akan cewa za a mutu kuma za a tayar kuma za a yi hisabi. Wannan sura ta kawo hujjoji bayyanannu da kuma hujjoji wanda suke turmuzar da hancin wanda ya baya gaskiya. Wannan sura ta bambanta da sauran surorin Alƙur'ani ta hanyar wato uslubinta. Uslubi ne mai bugun zuciya, uslubi ne mai ƙarfi wanda ke girgiza zuciya ya motsar da rayuwa. Tana da tsari na musamman wanda cikin tsarin nan Allah subhanahu wata'ala ya gwada ƙwarewarsa ga ɓangaren larabci, wanda Alƙur'ani ya zo da harshen larabci. To ai amfani da wasu kalmomi na fasaha da nuna ƙwarewa wanda ke nuna cewa lallai wannan abu daga wani Allah ne. Sura ta fara da yi ma Ƙuraishawa inkari da nuna ban mamakin da suka yi, suna mamakin cewa wai a ce a mutu kuma a tashi. Wannan sura abin ta fara magana kenan. Bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum fa qala al-kafiruna hadha shay'un ajib. A idza mitna, menene shay'un ajib? Suna cewa wannan ai abu mamaki. A idza mitna wa kunna turaba, yanzu a ce mu bacin mutu mun koma turbaya mun zama ƙasa, kuma a ce a dawo da mu sake suka ce zalika rajulun ba'id. A wannan kuma a ce a sake dawo wannan nake mustahil, bai ma taɓa yiwuwa. Shi ne Allah ya buga misalai da turmushe hancin su. Wace an gama magana akan wannan sai aka koma kuma abu na biyu, jawo hankalin su waɗannan da ke musu cewa za a tashi, shin ba su dubin girman Allah? Sai Allah ya fara kawo misalai, ya ba su misalin sama yadda ya ƙawata ta da ababen da ya yi a sama ɗin, ya ba su kuma misalin ƙasa wadda ƙasa matsayin turki ce, matsayin abin da ke riƙe da ita wato duniya ce, wanda ba da ita ba da duk abin da Allah ya sa da duniya ta juye baki ɗaya. Duk Allah ya nuna musu wannan, ya ce su dubi sama, su dubi tsaron da Allah ke haifarwa ta hanyar giragizai da ke saukar da ruwa da iko Allah subhanahu wa ta'ala. Ga hatsi nan, ga abubuwa nan daban-daban, ga itace nan, kayan marmari, ku ci duk abin da kuke so. Duk ba su dubi wannan suna shi ko Allah ya yi. Duk Allah ya dai wannan itacen da biyu aka buga musu misali da su, wanda su suka fi gani a lokacin su, su annan zai yawa gare su. Allah ce wa nakhla basiqat laha tal'un nadid. Duk Allah ya buga musu wannan misali. Duk wannan abubuwa ne waɗanda ke nuni akan kudurar Allah, wanda ke nuna akan ƙarfin Allah, wanda ke nuna iko na Allah subhanahu wa ta'ala. Ai wannan dan a ji hankali su za su gane. Allah ce tafsiratan wa dhikra li kulli abdin munib. Wanda abubuwa an gwada muku su ne ƙarara, wa'azi ne na ganin ido da ido, ba yana a faɗa maka jiya ba, ido da ka gani, kuma wa'azi ne, amma ba ga kowa ba, da kulli abdin munib, sai bawan da ya koma ga Allah ke gane wannan. Sura ta cira ta daga wannan ta koma akan ba da labarin al'ummomi da suka gabata sun ƙaryata, sannan da abin da ya faru gare su da irin azabobin da aka yi musu, don gargaɗi ga su kafirai na nan Maka da wanda za su biyo bayan su, in sun yi wasa irin abin da ya faru wancan zai faru gare su. Allah ta kazzabat qablahum qawm Nuh wa ashabur rass wa Thamud wa 'ad wa Fir'aun wa ikhwan Lut wa ashabul aikati wa qawm Tubba kullun kadzdzaba rusula fa haqqa wa'id. Sun karyata manzanni amma alƙawari na kuma ya tabbata gare su. Daga nan sai sura ta wannan wurin ta koma tana magana akan abin da ya shafi mutuwa, magagi na mutuwa, kaifin mutuwa, Da kuma wahalar da an ta tashi din, da bala'in da za a shiga kayan a hisabi, da abunda wanda an munafikin Allah zai haɗuwa da shi a wannan ranar, rana mai tsanani, ranar da tsananinta ya kai tsanani, wanda ƙarshe su munafikan Allah da kafirai da azzalumai duk za su zama abin da a sakamako a ja su a wuta da su. Allah ya kare. Wannan sura ta magana akan wannan. Allah ya ce wa nufikha fis sur dhalika yawmul wa'id wa ja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid laqad kunta fi ghaflatin min hadha. Duk za mu kai gare su insha Allah. Sai wannan sura mai albarka, Allah subhanahu wata'ala ya rubuta da magana akan busa da za a yi ta ƙaho, busa ta ƙarshe, wanda mutane za su bayyana gigice, firgice, haukace, kowa bai san inda za shi ba. Kowa wannan ya tashi ya lema da gudu ya gabas, wannan ya lema da gudu ya yamma, wannan ya lema da gudu ya gawa ya arewa, wannan ya lema da gudu ya kudu, kowa bai san inda ya yi ba. Mutane ka san fari girgice haka kowa zai shiga da gudu, baka san ina za ka ba, kai dai ga karanta hiya za ka kai, baka san inda kai ba. To wannan sura ta rufe da wannan magana akan wannan din wanda za a ja mutane zuwa ga hisabi da sakamako, ba kuma wanda ka koyi ma Allah. Tun mutanen farko, tun daga Adam har zuwa na ƙarshe, wanda Allah su yi shi ya san su, ba wanda zai koyi ma Allah, kowa zai bayyana gaban Allah. Wannan shi ne tabbatar mana cewa lalle akwai tayarwa din, kuma za a watsu din, wanda shi ne kafirai ke karyata da mushrikai. Allah ce wastami' yawma yunadi al-munadi min makanin qarib yawma yasma'una as-sayhata bil haqq dhalika yawm al-khuruj. Allah ya samu dace. Wannan sura dai abubuwan da ta kunsa kenan, wanda insha Allah ta'ala yanzu za mu shiga. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qaf. Ga masu duba hawa masu abin da za a yi shafi na 71. Qaf, wannan kalmar qaf su ake ce huruful muqatta'a. Huruf al-muqatta'a za mu ji akwai alif lam mim masu harufa uku kenan, akwai su taha masu harufa biyu, akwai hamim masu harufa biyu, akwai kaf ha ya ain sad, akwai alif lam mim sad, akwai alif lam mim ra, akwai tasin mim, akwai tasin. Duka su ake cewa huruful muqatta'a, wanda Allah subhanahu wataala ɗaya sa wanda ke nufi da su. Duk sanda aka kawo irin wannan za a ga ana kawo alqur'ani. Tasin mim inna awwal kitabul mubin, hamim wal kitabil mubin. Ga sun duk za aka bari za ga alqur'ani za a kawo. Wato Allah yana rantsuwa da alqur'ani wanda ke mai girma. Allah yana rantsuwa da alqur'ani mai girma. Sai ce bal ajibu an ja'ahum mundirun minhum. Yace bal, wannan bal da sun ce lil intiqal ce, wato gaban wannan magana su kafirai sun yi mamaki, sun yi mamaki wai an ja'ahum mundirun minhum, a ce a samu wani mai gargaɗi wai daga cikin su kuma zai fito. Fa qala al-kafiruna hadha shay'un ajib. Suka ce wannan abu ne wanda ban mamaki, abu ne abun mamaki a ce mu cikin mu ga wanda za a zaɓi shi zai mana gargaɗi. Gargaɗin me yake musu? Ai idza mitna wa kunna turaba. Yana ce musu wai yanzu in sun mutu sun koma ƙasa kuma za a sake mai da su. Sai suka ce kai zalika rajulun ba'id. Wannan komawa abu ne wanda ke ba'id, ya yi nisa, hankali bai ɗauka ta. Yaushe abin da yana mutum ya mutu ya koma ƙasa, ya zama da ƙasa, ya koma turbaya, ya zama ƙasa, kuma yanzu a ce ba na mai da shi. Tunda so mace da wanda ya shi ba. Sai Allah ya ce qad alimna ma tanqusul ardu minhum. Tabbas mun san abin da ke ƙasa ke tauyewa daga cikin su. Wannan wanda suka mutu ko ƙasa ta ci ko, to abin da ƙasa ta ci Allah ya ce mun san shi. Duk abin da ƙasa ta ci na cikin ɗan adam, Allah ya san gwargwadon abin da ta ci, kuma zai sa ta ama yake shi gaba ɗai. Ƙasa ta ci ko ta canye, to kuma ita za ta amai na inji Allah. Wa inda na kitabun Hafiz, muna da littafi wanda ya tsare duk wani abubuwa ɗin. Ayat ɗaukar kai Kire kire, zarra ba da zarra da ƙasa ta ciko, duk yana nan misali za a kuma dawo da shi. Allah ya ce bal kadzabu bil haqqi lamma ja'ahum. Yace ka bar wannan magana, sun ƙaryata da gaskiya sannan ta zo musu, sannan gaskiya ta zo sun ƙaryata. Fahim fi amrin marij, suna cikin al'amari na rikici, sun rikice, sun gigice, sun haukace. To shi ne wannan ayoyi guda biyar ma ne muna bayanin su kwata billah bisa ga bayanan malaman tafsiri daban-daban. Mana ce albasmala, bismillahir rahmanir rahim, sabaq al-kalamu alaiha, ya ce ya ta bayani akan bismillah, wa annaha ayatun mustaqilla, ita bismillah aya ce mai cin gashin kanta, yuta biha fi ibtida'i kulli sura, ana zuwa da bismillah wajen fara kowace sura, illa bara'a, inda kace suratul bara'a, fa inna sahabata lam yaktubu amamaha basmala. Ita bara'a sahabbai ba su rubuta bismillah farkon ta ba. Shi ta ga kare suratul Anfal, wa ulul arham ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillah, inna Allaha bi kulli shay'in alim, bara'atun min Allah wa rasulihi. Babu bismillah. Kuka ce inna Allaha bi kulli shay'in alim, bara'atun min Allah wa rasulihi. Sauran surori guda za ka ce, wata sura ce ya za ka ce a fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Farghab, bismillahir rahmanir rahim. Za ka haɗe, amma ba za a ka haɗe to farko sura za ka haɗe ba, ba bismillah za a ci ba. Ina wata mun fahimta. To shi ne ma da ya ce walakin ja'alu fasilan bainaha wa bain akhir suratul Anfal, sun sanya fasil kawai rabewa tsakaninta da suratul Anfal. Walaysa hunaka dhikrun yadhkuru badalan an al-basmala, babu wani ambato da ake yi wato musayar bismillah da suratul Tauba, kama yujadu fi hamish ba'd al-masahif. Yace kamar da akwai wasu masahif na daban wanda ga hamish din za ga an rubuta a'udhu billahi minan nar wa min kaydil fujjar wa min ghadabil jabbar, al'izzatu lillah wa lirasuli wa lil mu'minin. Wa shi za ka karanta farkon Tauba tun ba bismillah sai suka kawo wani abu za ka karantawa. Malai ce wala shakka anna hadha kalamun bid'i la asla lah. Wannan karatu duk inda ka ji wani ya shi to dan bid'a ne, karatu ne na bid'a bai da asali. Annabi ya karanta masa bai rasu ba. Sai ya ce qaf wal qur'an al majid. Ya ce qaf da Allah ya ce harfun min al huruf al hijaiyya. In ka zo kana kan huruf al hijaiyya kana karantar da yara ko babba wanda bai iya ba, za ka ce alif, ba, ta, tha, jim, ha, kha, da, dha, ra, za, sa, sha, sa, da, ra, dha, qaf. Kuma an samu qaf yadda yake na haka ke ce wurin. To shi ne ma da ya ce harafi ne da cikin harufan hijaiya allati yatarakabu minha al-kalam al-arabi, wanda su wannan harufan na hijaiya da gare su ake samun maganar larabci. Duk yawan Qur'ani tun daga Fatiha ta har Nasi ta yi harufan gane guda 29. Duk larabcin da za ka duk hadisan da za ka karanta ma na Annabi, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Nasa'i, Ibn Majah, Tirmidhi, dukkan su waɗanda ne haruffa ne. Duk rubutun da za ka yi inda larabci za ka yi ne, babu wani harafi sabo wanda wuce guda 29 ɗin nan. Wanda yana nuna muna wato girma na harafin larabci da martaba da Allah ma harafin larabci. Duk yawan mutum na harufa ne guda 29, babu wani sabo. Ko sanna fata, ko kasara, ko zamma, ko shadda, ko sukun, ko ja, shi kenan. Daga nan ake samun kalmomin larabci. Yace wa hiya kasa'ir al-huruf, ita qaf kamar sauran harufa inda cikin harufan larabci, laysa laha ma'anan fi haddi dhatiha, ba su da ma'ana a ƙashin kansu. Duk kawai da harafin larabci kai ja baka ma'ana to ba kawai daidai ba. Yanzu duk malamin da ya zauna kan da ce alifun to bai iya ba. Da ka faɗi harafin kace dan alifun yana da ma'ana. Alkalbu alifun, alqittatu alifun, an bai da ko alqittu alifun. Abinda ma'ana alif wato abinda ke sabawa. Alifa ya'lafu fa huwa alifun, fa hiya alifa fa huwa ma'lufun.
Wato ya saba, yana sabawa. Idan muka ce alif, abin da ke sabawa. To in malami ya ce mai yara alifun, alifun ba'un, bai iya ba. Sai dai a ce alifun. In ka ce alifun bai da ma'ana, amma alifun yana da ma'ana. To duk sanda ka faɗi harafin larabci ka ja baka ma'ana, to baka faɗi daidai ba. Yanzu na ce ba'un, ba ta da ma'ana. Ta'un ba ta da ma'ana. Duk balarabin duniya bai faɗa ma'anar ta'un, sai an haɗa ta da wani abu sannan take ba da ma'ana. An fahimta ko? To shi ne ma da ya ce ba su da ma'ana a cikin haddin kansu, ba su da ma'ana. Wa min al-ma'lum, ya ce abin da ya sananne, anna al-Qur'ana nazala bi lisanin arabi. Al-Qur'ani ya sauka da harshen larabci. Don Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan. لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أأعجمي وعربي. Duk wannan ayoyi ne wanda ke nuna cewa Alƙur'ani balarabe ne. Saboda ka bai yiwa yanzu a karanta Qur'ani da Hausa, dan ba da Hausa Allah ya saukar da shi ba. Da Allah ya so ya zan Bahaushe da Hausanci zai saukar da shi. To sai ya so ya zan Balarabe saboda darajar harshen Larabci, bal ma shine yaren ɗan aljanna. Saboda dole ne matsayinka na musulmi ka iya karatun Qur'ani da Larabci, ba da yaren da aka saukar da shi ba. Yadda kai ƙoƙari ka iya Turanci kamar yadda Bature zai zo na Turanci, haka kamata ka iya Larabci a matsayinka na musulmi. Ka iya Larabci, musamman Alƙur'ani ba a karanta shi da Hausa. Dole zai ce ma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce ya ce laisa minna man lam yataghanna bil Qur'an. Bai tare da ni, in ji Annabi, wanda bai kyautata sautin sa wajen karanta Alƙur'ani. Shi Qur'ani balarabe ne, ba a karanta shi da Hausa. Bai ya kace alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malik, ba Hausa shi kake, Hausa shi yake. Dan balarabe yanzu da ya ji sai ce mene ke karantawa? Dole sai ka yi ƙoƙari ka iya haruffan nan Larabci. Kuma haruffan abu sauƙi gare shi, illa muna girmama abu ne. Haruffan Qur'ani guda 29, in ka ɗebe haruffa 10, su hau goman nan su akwai su ga Hausarka. Sauran 19, ko kuma ka ɗebe 13, sauran 14, ko ya ce 15 ko 16, su ne da Larabci. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, 16 su ke nan. Su ne ake so ka iya, da ka iya su ka gama da matsalar Larabci. To amma yau shi za mu zauna mu iya ne gizo da saƙa? Kuma wala ɗaya rana kana iya su. Ɗaya rana in ka samu kanka, yadda ka sa himma, ka yi ƙuduri, ka iya, ka san waga F ce ga Turanci F, ba ka ce mata F, ka ce F, ka iya hudinta, haka ya kamata ka iya fa, alfa ta Larabci. Me a bambanci? Turanci yaren ka ne, ba yaren ka ba ne, amma ka iya shi. Kana iya yi ne gaban kowa. Yau in Turawan Ingila 1000 za a kara ma, kana tashi ka zuba Turanci kowa ya jiya. To don me ba ka iya Larabci wanda shi zai ceto a gobe kiyama? Wanga yare ne ka koya na kasuwanci, na kasuwanci, na wanda za ka gyara tuwonka da miyarka. Shi ko wanga za ka gyara rayuwarka gaba ɗaya, ruhinka za ka gyara. Za ka gyara rayuwarka ta har abada ne wannan. Ina fata mun fahimta. Saboda kuskure ne mun karanta Alƙur'ani da ma ga dama. Qur'ani balarabe ne, da Larabci Allah ya saukar da shi kamar yadda malamin ya yi bayani. Yace wa idza kanat al-huruf, wa idza kanat hadhihi al-huruf laysa laha ma'na bil lisan al-arabi. Yace in dai wa'annan haruffa ga Alƙur'ani balarabe ne, kuma da Larabci aka saukar da shi, wa'annan haruffa kuma ya zan ba su da ma'ana ga harshen Larabci. Fa hiya kadhalika laysa laha ma'na fi kitabillah. To ko cikin Qur'ani ba su da ma'ana. A kutsa a ce ai Qaf wani dutse ne wanda ya kewaye duniya, sannan bayan akwai wasu tekuna sun kewaye shi, sannan bayan tekuna akwai kuma wani dutse. Wannan duk Isra'iliyat ne, malaman tafsiri sun kawo su, amma Isra'iliyat ne, ba su da asali, ba za mu yi amfani da su ba. Kawai Qaf Allah ya sa abin da ke da ma'ana Qaf. Yace wato laysa kadhalika laysa ma'ana fi kitabillah min haythu al-ma'na adh-dhati laha, ba su da ma'ana ta zatan da zaman kansu. Wa amma bin nisbati lil maghza al-azim al-kabir, ya ce amma idan muka ce mi an manufa ta kawo su a cikin Alqur'ani, falaha maghza azim kabir, suna da manufa mai girma Wanda Allah subhanahu wataala sa ya kawo wannan. Ala wa huwa anna hadha alquran, wato abin da an manuwa mu san shi wannan alqur'ani alladhi a'jaza al-araba, wanda ya buwaye larabawa, ma'a balaghatihim, tare da balagarsu, wa fasahatihim, da kwarewarsu, lam ya'ti bi shay'in jadid. Qur'ani ko bai zo da wani sabon abu ba. Harufan nan da kayan qur'ani ya zo su ne a gare su da. Balarabe inda ya rubuta wasiƙa zuwa ga ɗan wani daga harufan. Balarabe inda ya rubuta khitab wanda zai zo tare jama'a ya musu magana wanda ya musu sarki ya turo shi ko wani abin da za a yi wata sako, to wanga ne haruffan ne. Balarabe inda rubuta waƙa wanda za a tara mutane a wani wajenta, mun san cewa Laraba a wannan lokacin kayan zuwa musulunci, dan kana da kuɗi ka fi kowa kuɗi, ba ruwan kowa da kai, ka je sai ka tawa da kuɗinka. Dan kana da ƙarfi, in mutum 100 sun karu kana iya narke sunan take, ba ruwan kowa da kai. Dan kana ɗan sarauta, ku kun kowa mulki, ba ruwan kowa da kai. Abin da za a yi alfahari da kai gidanku, al'umma ka su yi alfahari da kai, ka iya faɗi, ka iya faɗi, ka zan kana da fasaha, kana da talaqa, kana da zalaqa fil lisan, to za ka zan abun kallo. Wannan mulkin za ka samu, kuɗi za ka same su, ka zama mai ƙarfi kuma inda kana da zalaqa, saboda za ka zama kowa na kariyar ka, dan kai abu ne mai tsada, zinari. Shi suke alfahari da shi. Hatta kai babu ɗakin da babu wani abun bauta wanda kai daraja kamar Ka'aba ga Larabawa. Gumakan su can suke, ba inda an da kima kamar can. Kuma ba Larabawa Makka ba, duk na jaziratul Arab na ake haɗuwa. To ƴan haɗu ne ake yi, ibada suke yi? A yanzu wane ne zai zo da ya faɗi, a je ya faɗi, a ji wa zai iya faɗi yadda ya faɗi. Akwai masu hukunci, ana musabaka ne ta wannan. To duk abin da ka yi wanda ya kowa kasida ce ta kowa burgewa, to za a auna ta, ita wannan kasidar a auna rubutunta, a yi shi ga fatar giwa. Nauyin fatar giwa shi za a bashi na zinari. Sannan wannan rubutun za a laƙa shi da Ka'aba. Duk wanda ya zo Ka'aba, suna zuwa lokaci lokaci suna dawafi, za a ga ɗan wani ɗan wani bar shi a gwarzon mu. Wannan ƙabilar za ta samu girma, za a yi alfahari da ita, za su yi alfahari da wannan bawan Allah. Kuma me yake nuna mana? Wato ba abin da ake shi irin illa ya faɗi. Shi yasa shi Allah zai aiko manzo, zai aiko shi da abun da wannan al'umma suke alfahari da shi. Lokacin Isa alaihi salam an aiko shi, jama'a ce ba abin da aiko shi, ‘yan dabo da yawa, bokaye bokaye a ta saddabar ana dubaru. Shi su adda girma, su adda kima. Akwai bokan da ana iya watanni ga aka samu gani ne, sai an yi bukin, sai an yi bukin. To sai ga Isa alaihi salam ya zo da abun da ya fi kai da bokaye. Annabi Isa alaihi salam, Annabi Isa, Isa wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta bi idhnillah. Isa ne.
Na'am.
Ina wata fahimta. Musa ma yan dabo da shi wancan na Isa, wato waɗanda aikin su mutum ya makance a ce a mai magani ya warke, mutum ya mutu a gana ya dawo da shi, magani suke bayarwa. Ƴan tsibbu, ƴan tsibbu suna yawa lokacin Annabi Isa alaihi salam. Sai Allah ya aiko shi ya zo, me yake yi? Mutum bai gani, an yi ta magani an gaji, ba sai ya wani shawa ta ɗaya da sai da ga kuma na gani. Mutum ma an haihe shi makaho, bai taba gani ba duniya, a kawo shi wurin Isa alaihi salam shawa sai buɗe, sai kawai ya ga duniya. Shi kenan kuma bai kuma ciwo ne. Mutum ya mutu, ƙarshe ne kenan ko mutuwa a ce mutum ya mutu, a tada rigima akan kaza, sai wani ya karya ce wallahi shi ga abin da ya alƙali abai da kace mai, sai a zo wurin Isa alaihi salam ce to ga kansa ya waru, kuma wanda an ka ce kazan ga ya riga, sai ce ina an ka shi, a ce ya ce cewa ne to